Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri. Shawara ce wannan ga wanda yake so ya gane wanda yake son sa amma kuma suna nesa da juna. Kamar yadda na faɗa zan kawo, to ga shawarwarin kamar haka. Yauwa, ka riga ka fahimci mahimmancin kallon ayyuka fiye da kalamai, lura da kulawa da kuma ladabi, sai haƙuri. Ka lura da mutum, shin yana girmama ka da zuciya ɗaya ko kuma a'a? Idan kai wannan tunanin, za ka iya kare kanka daga soyayya marar amfani ko kuma wulaƙanci, ko da mutum yana kusa da kai ko kuma yana nesa da kai. Ga wasu dabaru waɗanda na zuciya ne da nutsuwa da za su taimaka maka ka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali a lokacin da kake cikin yanayin soyayya wadda bata dawo da sakamako ba. Na ɗaya, ka amince da gaskiya, ka yarda da cewa ba duk soyayya ce take dawowa ba. Idan mutum baya nuna kulawa ko kuma sha'awa, ka karɓi cewa hakan ba laifi ba ne, kawai kai ne ba zaɓinsa ba. Sai kuma na biyu, ka janye hankalinka daga tunani mai nauyi. Kar ka tsaya tunanin abin da zai iya faruwa ko kuma ba zai iya faruwa ba. Ka mayar da hankalinka zuwa abubuwan da za su faranta maka rai, kamar aiki, karatu ko kuma abokai. Ka kula da kanka, gyara jiki, halaye da kuma tunani. Yin abubuwa waɗanda kake so zai ƙarfafa ka kuma ya sa ka gamsar da kanka. Na huɗu, ka samu goyon baya na abokai da dangi. Ka raba tunaninka da wanda ka yarda da shi. Wannan yana rage nauyi na zuciya da kuma sawa ka ji ka fi nutsuwa. Ka yi addu'a ta neman taimako daga Allah. Ka roƙi Allah ya baka wadda za ta so ka da gaskiya, ta kuma kwantar maka da zuciya, ta kwantar maka da hankali kenan idan waccan soyayyar ba ta dace ba. Wannan yana sawa zuciya ta samu salama da kwanciyar hankali. Sai kuma na shida, ka guji bin mutum da wulaƙanci. Idan mutum baya nuna sha'awarsa gare ka ko kuma yana nuna maka wulaƙanci, kar ka nuna fushi ko damuwa. Wannan yana nuna cewa ka san darajar kanka. Na bakwai, ka tuna cewa lokaci maganin komai ne. Zuciya tana warkewa da lokaci. Ka mayar da hankali akan abubuwa waɗanda za su sa ka farin ciki, kuma ka bar lokaci ya nuna wanda ya dace da kai. To wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Daga Wasiƙunmu.